Maganar gaskiya, ana samun ci gaba a harkar zaɓe da kuma dimokuraɗiyya a Najeriya. Lissafin jadawalin yadda 'yan takara suka samu ƙuri'unsu ya tabbatar da an yi zaɓe mai kyau da ya fi na baya. Misali, faɗuwar ɗan takarar APC a jiharsa ta Legas da faɗuwar shugaban ƙasa a jiharsa ta Katsina. A nan Katsina akwai unguwar da ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, ya doke kowa a yawan ƙuri'u da tazarar kashi 99%. Wannan zaɓen yana ɗaya daga cikin mafiya inganci daga zaɓuɓɓukan da aka yi a baya. Tabbas an samu kurakurai a zaɓen na shugaban ƙasa. Misali, jinkirin sauke sakamakon zaɓe daga unguwanni zuwa ƙasa a bisa turakar hukumar zaɓe ta ƙasa, kamar yadda ta alƙawaranta wa 'yan ƙasa za ta yi. Wasu malaman zaɓen an zarge su da canza alƙalumma ba kamar yadda jama'a suka jefa ba. Haka kuma wasu mazaɓun an ƙi amfani da na'urar BVAS. Wasu an lalata na'urar da gangan don a yi son rai, da canza ma'aikatan zaɓe zuwa waɗansu da aka yi amfani da su don biyan buƙatun kai. Waɗannan matsaloli ne da ya kamata hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta gyara kafin zaɓe na gaba na ranar 11 ga watan Maris shekara ta 2023, wanda za a zaɓi gwamnoni da kuma 'yan majalisun jihohi. Kiranmu ga 'yan siyasa shine su kai zuciya nesa. Shine su kai zuciya nesa da riƙa sanya wa kalamansu linzami. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Ya zama wajibi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda domin gina ta. Duk abin da za mu yi, zaman lafiya ƙasar shine farko. Muna kira ga ɗan takarar jam'iyyar APC da ya nasara a zaɓen nan da ya gabata, Alhaji Bola Ahmed Tinubu. In ya tashi kafa gwamnati, ya kafa ta haɗin kan ƙasa, ya saurari shawarar gina ƙasa hatta daga jam'iyyun da ba su yi nasara a zaɓen ba. Ya ɗauko masu basira da hangen nesa da kishin ƙasa daga kowace jam'iyya da ma waɗanda ba 'yan siyasa ba. Ya sanya su a wurare daban-daban domin haɗin kan ƙasa. Muna kira gare shi da ya kafa kwamitin tattalin arziki mai ƙarfi wanda zai fito da hanyoyin farfado da halin da tattalin arzikinmu yake a ciki. A jihohin Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi, Niger muna cikin ukubar matsalar tsaro. Muna fatan mu ga wani tsari da zai kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Roƙonmu a Katsina. Muna roƙon duk wanda za a ɗauka daga Katsina domin ba shi wani mukami a yi tuntuɓa, kuma a ba mai kishin jihar da ƙasa, mai kishin jihar, ƙasar da kuma aiki tukuru. Muna roƙon kammala duk ayyukan da ya shafi jihar Katsina wanda wannan gwamnati ta fara. Misali, kammala aikin layin dogo da ya taso daga Kano ya ratsa Katsina ya isa Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Kammala aikin hanya daga Katsina zuwa Kano. Kammala aikin samar da wuta da ake amfani da hasken rana na garin Lambar Rimi. Kammala aikin KEDCO na Booster Station da ke nan Katsina. Ƙudurin kafa makarantar koyon aikin jinya da unguwar zoma ta ƙasa a Malumfashi. Ƙudurin gina jami'ar koyon aikin gona a yankin Funtuwa. Yankin Funtuwa shine yanki mafi harkar noma a jihar Katsina. Muna roƙon wannan sabuwar gwamnati mai zuwa za ta duba yadda za ta gayyato manyan kamfanonin ƙasa da ƙasa da za ta ba su ƙarfin gwiwa su zuba jari.